Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa a wannan shiri namu na Daga Kasuwanninmu. A yau ma kamar kullum Allah mai kowa mai komai ya kawo mu kasuwar gwari, inda za mu tattauna da ɗaya daga cikin masu ruwa da tsaki a wannan harka ta sai da tumatiri. Ba ko tumatiri ba, mun tattauna ma da wasu bakin namu a sauran kasuwannin. Yau cikin ikon Allah muna tare da ɗaya daga cikin masu ruwa da tsaki akan wannan harka, wato Malam Adamu Hassan. Malam Adamu, barka da zuwa.
Barka ka dai.
Adalla. Kamar yadda na sani, kai ɗaya ne daga cikin masu wannan sana'a ta sai da tumatiri, haka abin yake?
Eh, haka ne, haka ne, ƙwarai da gaske.
Kimanin shekara nawa kake cikin wannan sana'a?
Gaskiya zan kai kamar shekara 25 haka ina wannan harka.
Adalla. To da ya harkar ta fara?
Eh, a gare ni ko yadda na fara ta?
Daga gare ka kai.
A tun ina zuwa secondary school haka, in na dawo makaranta zan zo an san cefane wurin iyayena. To daga nan na fara.
Kamar kai ma gado kai a cikin sana'a?
Eh, gado ne, babana yana sana'a.
To dan ba mu labari kaɗan.
Yauwa, babana yana sana'an, na zo wurin shi karɓan cefane, daga nan zan haɗa cefane ya bani in koma gida. To daga nan sana'a ta shiga zuciya na har na zo na fara. Daga nan gaskiya ma abin da ya tsayar min da karatu na kenan, ban gama ba, daga secondary school ban ƙara gaba ba.
Eh, sai kana aka faɗa harkar kasuwanci.
Eh.
Madalla. To wannan sana'a da nake gani, Malam Adamu, ga dai na ga kasuwar tana da girma. Ya yanayin kasuwancin, yanayin yadda ake samu, kamar ana samun alkhairai da yawa ko ya abin yake?
A gaskiya sana'a ce wadda take da alkhairi. Dan ka gani nan ni dai kamar ina da iyali, ina da yara za su kai kamar 10, kuma mata na biyu, kuma da wannan sana'a nake komai game da iyalina.
Masha Allah. To na ga gwamnati na ba da wani tagomashi ga manoma. Kamar ku da kuke wannan harka ta tumatir, akwai wani tagomashi da kuke samu dangane da wannan harka ta sai da tumatiri?
A ɓangaren gwamnati? A gaskiya ba ma wani samu daga ɓangaren gwamnati. In ma ana samu dai bai taɓa zuwa wurin mu, saboda ka gani ni shugaba ne a kasuwan nan. Ina cikin shugabanni, ni ne assistant secretary na wannan kasuwa. Kaga in akwai wani abu da gwamnati take bamu ko take bamu mu ba jama'a, zan sani. Gaskiya ban taɓa sani ba.
Madalla. To sunan dai sana'ar gwari. Menene dalilin da yasa ake kiranta da wannan suna?
Yauwa, ka san ita abin yana da faɗi. Akwai fahimtoci na jama'a. Wasu suna fahimtar gwari sana'a ce wadda take da hatsari, wadda kana da kuɗi ka zo baka da kuɗi. Yauwa, amma mu ba haka muka ɗauke ta ba. Mu sana'a ce ta rufin asiri a wurinmu. Yauwa.
Me yasa aka kira ta da gwari?
Yauwa, abin da yasa aka kira ta da gwari, sana'a ce wadda gaskiya za ka iya zuwa kana da ka je ka sayo ta a daji kamar 5,000 5,000. In an tara ta da yawa a nan, tana iya dawowa naira 2,000. Yauwa. Kuma kana iya sayo ta dubu ɗai ɗai, a zo ƙarancinta ka zo ka sayar ita 5,000 5,000.
Wato ana iya hawa sama tashi ɗaya, kuma ana iya sauka tashi Allahu akbar.
Yauwa, za ta iya sauka.
To Malam Adamu, zan so in sani me yasa in watan azumin Ramadana wannan da muke ciki ya zo sai ku ƙara wato farashin kaya a maimakon ku tausaya ma bayin Allah waɗanda ke suna neman abin da za su ci ne, sai ku ƙara tsadan kaya kuma daidai lokacin da ake watan bautan Ubangiji ne?
Yauwa, rashin fahimta ne wurin mutane.
To.
Mu ba mu muke ƙara ba. Yauwa. Akwai wasu ɗan bayanai da zan ma. Bayanan za su ɗan ja mu da ɗan tsawo. Bayanin kaga azumi festival ne aka gabata. To in dai irin festival ya gabata haka kamar irin Yauwa, irin festival ya gabata, irin ba ma azumi ba, irin sallah, irin Christmas, to duk irin haka yana faruwa.
Lamari ne da aka saba shekara-shekara.
Saboda masu wadatar kayan suna ƙaruwa. Ba kamar inda in babu kayan ba za ga ba kowa yake shan tumatir ba. Dan abin da zan ma kwatance ma, in azumi ya kai 10, in ka zo wurin kasuwancin mu za ka ga abin ya ragu akan farkon da aka shigo azumi. Saboda kamar aka ce azumi ya zo ɗaya, in ka zo kasuwan nan za ka ga mutane yaɓa yaɓa, kowa ya fito zai sayi kaya. To kaga sun ƙaru wanda suke sayan kayan akan inda da za ga mutane ƙalilan ne suke sayan kayan. To ka ji wani lokaci abin da ya sa kayan yake tsada. Ba wai mu muke ƙara ba. Yauwa, yanayin consumer ɗin ne. Masu neman shi suna zama da yawa.
Da yawa.
Akan da da za ga ƙalilan ne. To kuma ko da ba kasuwancin mu ba, in dai aka ce abu ne mutane na son shi da dama, to dole ka ji ya ƙara kuɗi. Amma mu 'yan kasuwa ba mu muke ƙara ba.
Ma'ana ba kuna kallon watan ne ku ƙara kuɗin kaya ba?
Ba ma kallon wata mu ƙara kuɗi.
To yanzu in mun kwatanta azumin da ya gabata da wannan azumi da muke ciki, ya yanayin kayan?
Wajen yawa ko karanci?
A gaskiya an ɗan samu matsala wannan shekarar na rashin tsaro. Yawa, wurare da yawa da ake noma gaskiya duk ba a noma. In ka lura a kasuwan ma yanzu ai akwai ƙarancin shi. Inda kaman bara yanzu ai za ka ga ma wurin wucewa babu. To akwai rashin tsaro, wurare da yawa mutane ba su yi noma ba.
Masu shigo da kayan an samu karanci, su ma masu zuwa su saya ɗin kila an samu karanci.
Eh to ai dama sai an noma da yawa za a kawo shi yawa a nan wurin. To yanayin rashin tsaro da babu, duk manoma wasu ma sun bar garurukan nasu. Irin inda muke zuwa muna sasso kayayyakin, za ka je yanzu mu kanmu ma ba mu iya zuwa wurin ba saboda gaskiya babu tsaro. Kana tunani.
Na kiyasta kayayyakin da ake kawowa nan garin Kaduna da kuma waɗanda ake fitar da su daga nan garin Kaduna. Mun yi hira da wasu masu sana'o'i kamar misali lemo da sauransu, na ga shigo da kaya ake yi. Nan kamar tumatir. Tumatir ma daga ƙasar Inyamurai da Yarbawa ake shigowa da shi, ko ya abin yake?
A tumatir a nan arewa ake yin shi. Yanzu wayannan tumatiran ma duk na ƙauyukan Zaria ne. Irin su da kamar irin su Zaria, irin su Hunkuyi, har Ɗanja. Da akwai tumatirin Ɗanja a nan wurin, akwai tumatirin Hunkuyi a nan wurin, akwai irin tumatirin irin kusa kusa da mu nan, irin Birnin Yero, irin Maraban Jos, to duk irin shi ne a nan. Amma akwai lokacin da ba irin wannan tumatirin na kurkusa ba ne, irin Kano, irin Zamfara, Gusau kenan. Za ga nan wurin irin Benue ana kawo mana shi nan wurin.
Ma'ana kuma kuna ɗaukan kaya daga Kano zuwa nan?
Ya, muna ɗauka. Muna ɗaukowa kaya daga Kano mu kawo shi irin Bagwai, irin wurajen Bagwai masu noman nan lokacin da kayan su yake, muna zuwa can mu so, kamar mu falake kenan. Muna zuwa can mu so mu kawo nan wurin.
Na ji ka faɗi wata kalma ta falake. Me kalma ke nufi?
Ya, falake wanda suke tashi su je gari wanda kamar Kano ko Katsina ko Zamfara ko Benue su sawo su kawo nan, da su ake kira falake.
To kamar wasu kaya, kamar misali mun yi hira da masu sai da ayaba, sun nuna akwai lokacin da za a iya samun ƙarancin kayan a kasuwa. To shi ma wannan tumatiri yakan yi shekara wata 12 akwai shi a kasuwa, ko akwai watannin da ba a samun tumatiri a kasuwa?
A gaskiya ka kaman cikin rani, mu kaman cikin rani gaskiya muna shan wahalar tumatir nan wurin, sai dai da kudu ma ake kawo mana shi. Irin wani gari ana ce mai Ibilo a Edo State, to tumatirin nan shi ake kawo mana nan lokacin. Irin kaman damuna, farko farkon damuna mu nan wurin. To kaga lokacin ai lokacin kayayyakin gona suke tsirowa. To su kuma a lokacin can kasan su ba su da rani, ba su da damuna, ko da yaushe ruwa ake musu. Yawa, to su lokacin tumatiran su ne ake kawo mana nan wurin. Muke zuwa can mu
Ma'ana kamar yadda ake fitar da tumatiri zuwa kudu, za a iya samun lokacin da tumatir zai shigo daga can zuwa arewa.
Yawwa, eh, shine na gaya ma Ibilo ba, wani gari a Edo State. Daga can muke sowa a kawo mana. Wani lokaci ba sai mun je ma ba. Da yake muna da kwastomomi namu na can, su muke sa su kawo mana nan wurin.
To kamar yadda ake fitar da tumatiri daga nan arewa zuwa kudu, haka su ma da irin wannan yawa suke ɗauko shi zuwa arewa, ko nasu ya danganta ne?
A gaskiya nasu bai da yawa. Shi yasa ai a lokacin inda zaka zo nan a lokacin za ka ga tumatir na tsada. Za ka ji 20,000 da wani abu har 30,000. Saboda su ai ba su da ƙarfin noman shi kamar yadda muke noma nan wurin.
To za ka iya tuna wata shekara da ka samu alkhairai da yawa a wannan sana'a?
Gaskiya ni babu shekarar da ban samu alkhairi. Gaskiya.
To ko kun taɓa samun wata jarabawa dangane da wannan sana'a?
A mun taɓa samu. Akwai wajen shekara zai kai kamar 3 ko zuwa 4 haka. Akwai wata tsutsa da ta fito da mu muke kiranta Ebola. To tsutsar in ta shiga tumatir da daddare, kamun gari ya waye, tumatirin in zai kai daga nan zuwa, ya zama kwatance, zai kai daga nan zuwa UTC.
Ma'ana kamar kilomita 3 ko
Yauwa, kamar kilomita 3, kamun gari ya waye za ta iya cinye tumatir.
Gaba ɗaya?
Duka za ta cinye shi. Amma gaskiya yanzu an samu maganinta. Yauwa.
A yanzu babu wannan magana ta riɓewan tumatir?
A babu, an samu maganinta gaskiya. In ka ga an samu ƙarancin tumatir yanzu, kamar abin da na gaya ma ne. Sai rashin tsaro, sai kuma jarabci da Allah ya kawo yanzu, za ga ruwa na ta kakkafewa a wuri. Wannan kaga ba daga mu ba ne, Allah ne.
Daga Allah.
Yauwa, ruwa na gaskiya an samu wata jarabawa yanzu da muke ciki. Wallahi za ga rijiya, saboda yanzu in ka je irin wannan tumatiran yanzu za ga ban ruwa ake yi. To za ga wasu rijiyoyi suke ginawa a gonakin. Sai a ringa ban ruwan na rijiyar, a sa inji a tada. Akwai Wani mesa da za a sa a cikin rijiya wani zai ringa janyo ruwan yana ba tumatir. To wallahi wajaje da yawa ruwan sai kafewa yake ta yi.
Baka danganta wannan da yawan rijiyoyin boreholes da ake hahaƙawa a wurare misali?
Ni ma na yi tunanin wannan abu. Ya, amma ka san kuma wurin da ake wannan abun ai babu borehole. Ba borehole kamar cikin gari ai.
Kaman ba haka din ba ne dai.
Eh, za ga ai ƙauyuka ne. Ƙauyuka ne ai, ba wai irin birni ba ne da ake yawan yin borehole, borehole, borehole. Wallahi.
To wace shawara zaka ba matasa da musamman dangane da wannan sana'a ta sai da tumatir?
A gaskiya shawarar zan ba matasanmu, wannan sana'a ta mu ce mai rufin asiri. Tana da rufin asiri. In kana daga nesa shine kake hangonta, kamar akwai wani abu da Hausawa ke cewa ko da cikin mutane ka zauna zaka ji ana cewa yayi gwari. To abin da ake cewa suke mutane ke cewa yayi gwari saboda sana'a ce mai hatsari. Wadda gaskiya wanda ba a cikinta yake ba, ba zai iya ɗaukan ƙaddararta ba.
To wannan wata na Ramadana, misali ga shi dai ga kayan gwarin muna kallo. Akwai wani albishir da za ka yi ma masu azumi musamman dangane da yawaitan kayan gwarin ko kuma karancinsa ko arha ko tsada?
Yauwa, magana da zan bara saboda ni ma musulmi ne. Yauwa, kuma ina son sauƙi, musulmi ya samu sauƙi. Ba ma musulmi ba, Kirista ma ya samu sauƙi. Saboda da Kirista da musulmi duk Allah ya yi mu ai. Kuma shi ya san yadda zai da mu. Kuma duka shi muke bauta mawa. Yauwa, sai dai mu fahimtar mu ta bambanta tare da akan tasu. Yauwa, abin da zan ba da shawara ko abin da zan hanga mu faɗa a kai wannan sana'a ta mu, shawara zan ba jama'a masu hangen mu muke ƙara kuɗin tumatir, ba mu ba ne.
Okay.
Yauwa.
Ba daga wurin ku To daga ina ne?
Ba mu ba ne muke ƙara kuɗin tumatir. Yauwa, kamar inda na faɗa ɗazu, bari in ƙara maimaita. A lokacin masaya suna yi mai yawa.
Dalili ne zarafi.
Yauwa, masaya na mai yawa.
To shi kenan.
To yawan nan da mutane ke mai yana kawo tsada shi. Dan ina gaya ma in aka yi kwana 2, 3, 4, 5 za a ga masayan sun ragu.
Sun ragu.
To kuma za a ga kawo shin zai zama abu ne wanda zai zama kalilan.
To Muna godiya.
Za ga ba wani abu ne zai kai tsada.
A madadin bakon mu sakatare na wannan ƙungiya ta sai da tumatiri, ni Abu Manar Alkasim da na gabatar nake cewa Allah subhanahu wata'ala ya sada mu a shiri na gaba.
Yawa, na gode.
Mu kwana lafiya.